أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda wato kuka gani, zan yi amfani da wannan lokacin ne don nasiha da janyo hankali da kuma faɗakarwa ga sauran musulmai umuman da kuma ɗaiɗaikun musulmai khususan, su ne ahli sunna wal jama'a wanda suke kan turbar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yan uwa, kamar yadda kuka ga na yi topic shine tauhidi shine farko. Tauhidi shine farko. Ina jin ƙaran nan za ta shi. Tauhidi shine farko. Tauhidi shine farko. Wato yan uwa, duk sallar da mutum zai, duk azumin da mutum zai, duk zakkar da mutum zai bayar, duk hajji, a ce duk shekara sai ka je hajji, in dai babu tauhidi, wallahi aikin baban giwa kake. Saboda tauhidi nan shine asas, shine foundation, shine ginshiki. Kamar yadda Muhammad bin Abdulwahab ke faɗi, wanda ke bautata wa Allah ba tare da tauhidi ba kamar wanda yake sallah ne ba tare da tsarki ba, ba tare da alwala ba. Saboda sharaɗin karɓar wannan sallar dole sai ka yi tsarki, ka yi alwala, sannan ka yi sallar nan, sallar nan ta yi. Haka shi ma ibada dole ne Allah ba zai karɓa ba sai da tauhidi. Yasa Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yana kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa, falyamal, yayi aiki, amalan salihan, aiki na ƙwarai. Maluma suka ce aiki na ƙwarai shine wanda ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko al-ikhlas, wanda ikhlasi tauhidin kenan. Sharaɗi na biyu al-mutaba'a, kamar yadda Allah ke faɗi cikin Suratul Mulk: tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fudail bin Iyad, ɗaya daga cikin tabi'ai, ke cewa daidai nan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Ɗalibansa suka ce: ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Yace: innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, hatta yakuna khalisan sawaban. Al khalisu idza kana lillahi azza wa jalla, was sawabu ma kana ala sunnah. Yace sharadi sai an yi saboda Allah. In an yi saboda Allah ɗin, ba aikin ya shiga ba kenan. Sai kuma an yi akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda Allah ke gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Haka to Allah a can aya ya ce falyamal amalan salihan, wanda al'amalu salih shine wanda ya cika wannan sharuɗan guda biyu. Sai Allah ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wato in kuka duba wannan ayar akwai ƙarfi gurin usulubi, akwai ƙarfi gurin kaiwa mutuƙa ga ƙyamar shirka, akwai ƙarfi gurin kaiwa mutuƙa ga nuna rashin yadda da shirka wa janibin Allah. Kuma kowaye duk girman matsayinsa, duk darajarsa, duk ƙimarsa, duk falalarsa, ba a haɗa shi da Allah. Yasa Allah ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. In ka duba kalma ahad na kira ne. Malama suka ce annakiratu fi siyaqin nafyi tufidul umum. Haka Allah ya ce kowane ne, kamar yadda Allah ya faɗi cikin suratul jin, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Ahadan ɗin nan kowaye, wala mala'ika wala annabi, annabin ma mursali, ba a haɗa shi da Allah. Allah shine al-khaliqu, wanda ba shi ba al-makhluqu ne. Shi yasa bu zai yi ɗaya da al-khaliqu da al-makhluq ba. To Allah ya ce falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wanda shirka shine ka ɗau haƙƙin Allah ka bawa bawa. Akwai khasa'isul rububiyya na Allah ne kaɗai, akwai khasa'isul uluhiyya na Allah ne kaɗai, akwai khasa'isul asma'i was sifat na Allah ne kaɗai. Kamar yanda Allah yake cikin rububiyyarsa wahdahu la sharika lahu ne, shine ya halitta shi shi kaɗai. Ala lawul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Shine ke azurtawa. Hal min khaliqin ghairillahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Babu wani wanda ke azurta ku in ba Allah ba. Kamar yanda shi ke kashewa, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba wani wanda ke kashewa, ba mai rayawa, ba mai saukar da ruwan sama, ba mai ba da lafiya in ba Allah ba, shi shi kaɗai. Wannan khasa'isur rububiyya kenan. A matsayinka na musulmi dole ka san wannan, ka san wannan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Ko da annabi yana da falala, yana da daraja, yana da matsayi, yana da ƙima a gurin Allah, amma nan ba haƙƙinsa a nan. Wannan shine tsantsan musulunci. Hakan nan gurin khasa'isul uluhiyya, wa'annan af'alur rububiyya din, wa'annan af'alur rabbi din, wa'adahu la sharika lahu. In ka duba su suke nuna cancantar Allah ka bautata masa shi shi kadai. Kamar yadda can wa'adahu la sharika lahu fi af'alihi, to nan ma wa'adahu la sharika lahu fi ibadatihi. Yasa Allah ke faɗi cikin suratul Baqara: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman tafsir, al-Imam Ibn Kathir, daidai wannan ayar ce al-khaliqu li hadhihi al-ashiya'i huwa al-mustahiqu lil-ibada. Yace mahaliccin waɗannan abubuwan shi shi kadai ya cancanta abota masa, shine wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suke kafin ku, shine wanda ya saukan muku da ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai da shi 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 kadai, ba wanda ya taya shi. To kamar yanda yake shi shi kadai a wancan aikin, haka a gurin bauta shi shi kadai ake bautatawa. Ba a ɗaukan haƙƙin Allah na bauta a bawa wani, wala mala'ika ne, Wala annabi ne, annabin ma mursali. Ka dubi ranar alkiyama, Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ko wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Shi ba a bautata wa kowa, hakan nan annabi ba a ɗaukan haƙƙin Allah a bashi. Wa ma kana li basharin an yu'tiya wallahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqul lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idha antum muslimun. Dan ka san wanda ya riƙe annabi ya ɗau haƙƙin Allah ya bashi, ɗaya yake da wanda yake bautar gunki, babu bambanci. Da wanda yake bautata wa saniya da wanda ya ɗau haƙƙin Allah ya bawa annabi, ɗaya suke a gurin Allah, duk shirka suka yi. Ba a tantancewa dangane da ɓangaren wanda aka haɗa da Allah. In dai ba Allah kaiwa ba, to bawa ne daga cikin bayin Allah. Idan maganan matsayi ake da daraja da ƙima cikin annabawan Allah, ai ba duk ɗaya ba ne, wani ya fi wani a wajen Allah. Wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Hakan nan cikin manzannin Allah, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Kaga akwai ulul azmi. Wala qad akhadna mithaqa bani Isra'ila. A wannan ayar wanda Allah ya lissafo ulul azmi wa minka wa min nu'in wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza cikin suratul Ahzab, inda Allah kuma ke faɗi cikin suratul Ahqaf wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Babu yasu a cikin bayin Allah kakab. Haka kuma ƙurun ƙus wanda duk duniya Allah bai ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insal khalqi turan wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yusha wa la huwa yunsha. Amma ba a bashi haƙƙin Allah. In ka ɗau haƙƙin Allah na bauta ka ba wa manzan Allah, sunan ka kafiri, arne, zindiki. Haka in ka ɗau haƙƙin Allah na bauta ka ba wa wani, sunan ka mushriki, kowaye shi. Ɓangaren shirka wa Allah ba a cewa wannan annabi yewa kishiya wa Allah, don haka yanzu shi akwai sassauci. Babu abin da Allah ya fi tsana a duniya irin shirka. Shi yasa zaka ga Allah na gafarta duk zunubi, amma baya gafarta shirka mutukan me shi ya mutu yana yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ka duba siyakin ayar, Allah ya ce faqad iftara isman aziman, sai da Allah ya girmama zunubin. Duk wanda yayi wa Allah shirka lallai ya ƙagi ya ƙirƙiri zunubi babba, sai da Allah ya girmama shi. Hakan nan kuma can Allah ya ce lallai ya ɓata ɓata mai nisa, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wata ayar Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bi wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafu at-tayru aw tahwi bihi ar-ri'u fi makanin sa'iq. Kwatankwacin wanda yayi wa Allah shirka kamar mutum ne a silmiyo da shi daga sama, a maimakon ya zo ya waɗo ƙasa sai ya ƙara wucewa wani waje mai nisa. Kamar yadda Bahaushe ya ce ya faɗo daga sama ya waɗa rijiya, saboda ka gane munin shirka. Shi yasa wanda ya wa Allah shirka ya mutu ya shiga dubu ba shiga uku ba. To shi yasa ɗan uwa, haƙƙi na farko ka iya tantance haƙƙin Allah, kada ka bawa haƙƙin Allah komai matsayinsa. At-tauhid awwalan, tauhidi ne farko.
Yasa za ku ga addini farko, addinin Musulunci, sai da manzon Allah ya shekara 13 kira kawai yake a kaɗaita Allah, aƙida kawai ke tabbatarwa a zukatan bayi, tun kafin a ce ai sallah, kafin a ce ai azumi, kafin a ce ai zakka, kafin a ce ai hajji, tauhidi manzon Allah ya fara tabbatarwa shekara 13, saboda a shi ne ake gina ayyuka. In ba shi ayyuka sun rushe, ayyuka bura su zauna ba, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa mai Akhdari ke cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba akan musulmi mai hankali sannan baligi shine al-mukallaf, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyami, duk zai biyo bayan tauhidi ne. At-tauhid awwalan. Yasa dole ne ka san haƙƙin Allah, khasa'is na Allah wanda wahdahu ne la sharika lahu. Bangaren rububiyya na Allah, af'al na Allah, dole ne ka sani a matsayinka na musulmi. Hakan nan gurin rububiyya, khasa'isul wannan, khasa'isul uluhiyya, khasa'isul ibada, haqqun lillahi ta'ala wahdahu la sharika lahu. Ba a ɗauka a ba wani. Dukkanin wani nau'i daga cikin anwa'ul ibada haƙƙi ne na Allah shi shi kaɗai. Ba ka ɗauka ka ba wa wani. In ka ɗauka ka ba wani, sunan ka mushriki, kafiri. A matsayinka na musulmi dole ka iya tantancewa. Sa'an nan ɓangaren asma da kuma sifat, dole ne nan ma ka kaɗaita Allah. Kamar yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu fi af'alihi, kamar yadda yake wahdahu la sharika lahu fi ibadati, haka yake wahdahu la sharika lahu fi asma'ihi wa sifatihi. Saboda Allah shi laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Saboda Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda Allah hal ta'lamu lahu samiyan. Dole ne ka san wannan haƙƙi ne na Allah. To wannan shine sauran bauta za ta karɓu. Amma mutuƙar baka san yanda za a yi ka bawa Allah haƙƙinsa ka tsarkake Allah ba, wallahi duk sallarka, duk azuminka, duk zakkarka, duk shekara kake zuwa aikin hajji, na rantse da zatin Allah aikin baban giwa kai, Allah ba zai karɓa ba. Saboda Allah ya gaya ma: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. At-tauhid awwalan. Shi yasa Mu'adh bin Jabal ke faɗi cikin hadisi, ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin, fa qala li ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Qala qultu afala ubashshiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Yace na kasance a bayan manzon Allah, in ji Mu'az dan Jabal, akan jaki. Yace min ya Mu'az, shin ka san haƙƙin Allah akan bayi? Eh, kaga lillahi haqqun la yakunu li ghairihi. Ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah. Ka ji falala, ka ji falala da matsayi da isa da falala ta Allah da rahama ta Allah. Allah ya ce kai bawa kana da haƙƙi a kansa. Don ka gane cewa dukkanin ƙarfin rububiyar Allah babu zalunci a ciki. Dukkanin isa da ƙasaita da ƙarfi na Allah babu zalunci a mulkinsa. Ya ce kai bawa kana da haƙƙi a kansa. Mu'adh ɗan Jabal ya ce ya Rasulallah, Allah shi ya sani, Allah da manzansa ne suka sani. Ya ce to haƙƙin Allah akan bayi su bautata masa haƙƙi ne. Wannan shine silar halittarka, sanadiyar halittarka da Allah ya, kamar yadda Allah ke faɗi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Bautan nan in babu tauhidi babu ita fa.
Shi yasa malama suka ce illa li yuwahhiduni, sai dan su kadaita ni. Saboda idan babu tauhidi cikin ibada ba a kiranta bauta. Sharaɗin a sa mata suna bauta, ta cancanci wannan sunan na bauta, to sai an yi dan Allah, sai an yi ikhlasi, sai an yi tauhidi, an kaɗaita Allah shi kaɗai. In kai dan ka burge, baka da lada. In kai wa wani Allah, baka da lada. Dukkanin sharuɗa na karɓar aiki sai an yi tauhidi a ciki. Ya ce to haƙƙin Allah akan bayi su bautata masa, su bautata masa, kada su haɗa shi da komai da Allah. Ka ji da kyau, an yi abudu wa la yushriku bihi shay'an. Shay'an ɗin nan ka duba ka ji, shay'an nakira ne. An-nakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Su bautata masa, kada su haɗa shi da komai, kowaye mai shi kar su haɗa shi da shi. Sannan kuma in sun yi haka, haƙƙin Allah, haƙƙin bayi kuma akan Allah shine ba zai musu azaba ba in ba su shirka ba. Kaga falalar tauhidi kenan, falalar tauhidi kenan. Shi yasa at-tauhid awwalan, tauhidi ne farko dan uwa. Kuma daga ƙarshe kiran da zan, wallahi babu wanda zaka bi in dai ba ahli sunna ba ne ka tabbatar da tauhidi, wallahi sai ahli sunna. Su ne suke tantance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bawa. Amma an ka bushe wunai za ka ji sun ce ma ai walihi yana da siffar Allah. Wallahi haka suka ce cikin Jawahirul Ma'ani, law kushifa an haqiqatil waliyi la'ubida. Wai da za a yaye haƙiƙanin walihi to da an bautata masa. Shehu Tijjani sai ya ci gaba da bayanin haƙiƙanin walihi, sai ya ce wa haƙiƙatul waliyi annahu yuslahu min jami'i sifatil bashariyati. Shi walihi ana cire shi daga dukkanin siffofi na mutum kakaf. Idan an tuɓe shi za a sa masa wa'insu. Wa yatahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina. Kai a wani wajen aka ce li'anna awsafahu min awsafi ilahihi. Siffar walihi yana daga siffar ubangijinsa. Kaga nan baka da tauhidi tsantsa, baka da tauhidi kwata-kwata. Siffar walihi yana daga siffar Allah. Ina laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basir. Yasa ba sa iya su tantance haƙƙin Allah da haƙƙin bawa. In sun shiga tsanani wani Allah, in za su faɗi wani Allah, in musiba ta zo gobara wani Allah. Shi yasa wani malami ya ce mushirkan zamanin manzon Allah sun fi gwara-gwara a shirkar fiye da masu da'awan musulunci a yanzu. Saboda mushirki na zamanin manzon Allah in ya shiga cikin musiba mantawa yake da allolin, mantawa yake da ababen bautan. Haka Allah ya ce fa'iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Allah ce in sun hau cikin jirgin ruwa suka ga yana tambal tambal, shehu za su yi kira, Lata, Uzza, Manata, wa za su yi kira? Da'aw Allah, sai su kirayi Allah. Dan ka gane cewa Allah kaɗai suke kira yayin tsananin, sai Allah ce mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake kira zuwa gare shi, shi kaɗai. Amma kai yanzu aka ce in ka shiga tsanani kai kiran shehu. Idza masaka zamanu yawman bidaymihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Suka ce idza masaka zamanu yawman bi daimihi, idan zamani ya shafe ka wata rana da kunci ka ji kaka na kayi, Aka ce fanadi, kai kira Allah za ka kira? A'a, a ya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani. Dan Allah, ina tauhidi ana? Dole su gaba da tauhidi wa'annan mutanen, saboda asali ma ba su san shi ba, ba su gina a kansa ba. Kafiri yana kiran Allah in ya shiga tsanani, mushriki yana kiran Allah in ya shiga tsanani. Kai kana la ilaha illallah wa an ce fanadi a ya Tijjani, ya wahid al-asri, ka ce ya Tijjani, ya makaɗaicin zamani, me zai ma? Ka ce a gisini, tallafa min, a gaza mini. Kuma fa yana can kabari. Yanzu da za a ce ka faɗi yanayin da yake ciki, in ka faɗi yanayin rahama, to kai mahaukaci ne, saboda ba wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya je ya gani. Ƙarƙari kawai a tunaninka ka ce kai a zatonka bawan Allah ne, amma da yaƙini ka ce a cikin rahama yake, to mahaukaci ne kai. Sai dai ka ce ka ne masa zato. Shine ƙa'ida na ahli sunna. Kamar yanda dukkanin saɓan mai saɓo, ƙarya kake yi ka ce ɗan wuta ne ko yana cikin azaba cikin wannan kabarin, ƙarya kake, sai dai ka ce kana ji masa tsoro. To amma aka ce kai kiransa, ka ce a gisini, tallafa mini, a gaza mini Shehu Tijjani. Faqad daqa zamanu bi ahlihi, zamani ya kuntata da ma'abocinsa. Ai kamata yi da kakka gaya masa kuncin shi, kamata yi ya sani tunda ka bashi matsayin Allah. Ai ba sai ka gaya masa ayyanayin. To aka ce ai faqad daqa zamanu bi ahlihi, menene zai ma? Sai aka ce fa ya'ti bil altaf fi mu'dhamil amri, sai ya zo maka da tausasawa. Kaga ba Allah ba, an raba ka da Allah kwata kwata. Ka kwashe kayanka daga gaban manzon Allah, ka kai gaban wani ƙato. Dan manzon Allah bai ce in ka shiga tsanani, ka shiga wahala, kai kiransa ba. Shi bai koyar da wannan ba, ya danganta bayi ne zuwa ga Allah da ya halicce su, sallallahu alaihi wasallama. Duk wani haƙƙi na Allah in aka raba masa, fushi yake, ya nuna ba nasa ba ne. Wani ya zo ya ce sha Allahu wa shi'ita, ya ce aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni kishiya wa Allah. Amma sun lallata addinin shi. Shehu Tijjani fa ya atika bil altafi fi mu'zamil amri, sai ya zo maka da tausasawa cikin babban al'amari. Ba nan zai tsaya ba, wa yakshifu, kuma ya yaye kullal karɓi, dukkanin damuwa, an ka gabarinka, bi himmatin, da himmarsa. Shi Shehu Tijjani yana da himma, yana cikin kabari. Wannan himma ce cikin Jawahir Rasail Shehu Ibrahim ya ce washabu himmata shekhi fi zalika kulliha yahsul al murad wa huwa ma'akum haythu akhatartumuhu bi qulubikum. Yace wa zalika sirrun kabirun. Yace ku lazimci himmar shehu duk inda kuke, shehu yana tare da ku duk inda kuka ɗarsa a zuciyarku. Dan girman zatin Allah, wannan ba siffar Allah ba ce? Wanda ya san Allah, ya san tauhidi, yaya zai ce duk inda ka ɗarsa shehu yana tare da kai? Dan Allah, in ya san Allah. Ya ce to wa huwa ma'akum, shi shehu yana tare da ku, haisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk inda kuka ɗarsa a zuciyarku. Shi yasa suka faɗi, kuma ya faɗi kamar yadda yake cikin Addurratul Kharida: alal muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idza ma kana sharqan wa maghriban, agisu idza ma sara fi ayi baldatin. Duk inda yake, ko a ina ne, zai kiyaye, zai kare ka. Dan girman zatin Allah, wannan ba haƙƙin Allah ba ne. Dan Allah, dan Allah, ba haƙƙin Allah ba ne. To wa yakshifu, zai yaye. Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani: wa iyam saskallahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Shi an ce wa yakshifu, zai yaye kullal karɓi, dukkanin damuwa, an ka gabarin ka, bi himmatin, da wannan himmat, alat fawqa aflaki samawati wal badari. Sannan ba na aka tsaya ba, wayati ka bil khairati, zai zo ma da alkhairai, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Sannan wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri, dukkanin bakin ciki zai yaye ma in ka shiga teku, in a wajen teku kake. Can fa Allah ya ce fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din.
In kaga suna shirka, falamma najahum ila albarr ne izahum yushrikuna. Shi yasa dan uwa, ka rufa wa kanka asiri, ka tsira, ka san haƙƙin Allah, ka kaɗaita Allah. Kada ka yadda ka je wa Allah kana shirka. Wallahi duk wanda ya je wa Allah yana shirka, wala ya mutu ya lalace. Dukkanin kuma wata ibada da za ka yi, za ka ɗora ta ne akan tauhidi. In ba tauhidi, ka yi gini ne da tubalin toka. Wannan shine zancen gaskiya. Duk mutumin da zai zo ya ce ga wani abu, ka ji waɗansu suna haƙƙi ne na Allah, yana a'a za a bawa wane, to in kana da hankali ba ka bi wancan da yake cewa za a bawa wane ba, tunda kowa ya yarda a bawa Allah, to kai ma bawa Allah ka huta. Saboda ko da an tashi ba yanda za a yi ka bawa Allah haƙƙinsa, a zo a tuhumce ka ranar alƙiyama, ka ga baka shiga cikin ƴan ruɗani ba. Shi yasa manzo Allah ya faɗi cikin hadisi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Wannan ƴan nasiha kenan a taƙaice. Kamar yadda na ce, at-tauhid awwalan, tauhidi shine farko. Allah maɗaukacin sarki ka tsare mana imaninmu da tauhidinmu. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Ina ganin nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ga Malam Umar, ban sani ba ko za a ɗan gaisa da Malam Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Aminu Ɗanwawo, ina wa malam fatan alkhairi a bisa wannan faɗakarwa da yake wa bayin Allah bisa tauhidin Allah. Tauhidin Allah shine dai farko a rayuwa dai, kamar yadda muka sani ranar alkiyama da aikin da zaka je wa da Allah, idan ne baka je mai da tauhidi mai kyau ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai kalle ka ba. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya ji kan iyayensa, ya biya mai bukatunsu. Sauran malamanmu na sunna, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, Allah ya kare su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah kai musu rahama, Allah ya sa jannatul firdaus makoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. A yanzu akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, shi ma AA Kano ko?
Na'am, haka ne malam.
Shi ma daga cikin 'yan uwa waɗanda suke ɗan bibiyan mu ko da yaushe a Facebook, ya zo giftawa, shi ma sai ya ganni cikin ikon Allah, gashi shi ma zai yi muku sallama. Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa shi ne sanadiyar tsiran mu gobe alkiyama. Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana fatan alkhairi da kasancewa a wannan lokaci, kuma muna godiya ga Allah bisa azurta mu da malamai da suke tunasar da mu ko da yaushe akan tafarkin sunna, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya musu jagora, Allah kuma Ubangiji ya ban mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, malam, ina godiya.
Yawwa, sai dai ga shi ma ɗan uwa su gaisa.
To, malam Murtala.
Yake tare da kai.
Assalamu alaikum. Ya jama'atul muslimina. To wannan lokaci da Allah ya kawo mu, ya ba mu dama, ya ba mu lokaci. To muna fatan mu da kowa Allah ya sada mu da alheri. Allah kuma shi maimaita mana, Allah shi maimaita mana, Allah ya sada mu da annabin rahama.
Na, to kamar yadda dai kuka gani, ni ba sai na tsaya wani bayani ba, wannan 'yan nasiha ce. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu a cikin ladan. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa ya zamanto sanadiyar shiriya ga masu sauraro. Mu kuma Allah ya karɓa mana, ka azurta mu da ikhlasi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.